Ban yi mamakin wannan maganar da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya faɗi ba. Zan yi magana akan abubuwa guda biyu da ya faɗa. Amma kafin nan, bari in faɗa mai wata magana. Qur'ani yake faɗa mana: "Wala tamshi fil ardi maraha", wato kada ka sake ka nuna ɗagawa ko ka isa ko kai wani ne kai a doron ƙasa. Daman ba kai wani ba ne ba. In magana ake magana deputy tsakanin kai da Peter Obi, ku duba abin da Peter Obi ya samu, 6 million, state ɗaya ya samu, kai fa ɗaya ka samu. It's not all about certification. Buhari general ne na soja, Osinbajo ne shi professor ne shi. Baba Gana Umara Zulum was a professor. Kashi Shatima ko PhD ba shi da shi. Ali Modu Sheriff ba shi da PhD, amma ka ya haƙura ya zauna a ƙasan shi. Barau Jibrin Maliya, chief of staff ɗin shi, professor ne. Kai kanka ka ɗauko Ganduje ka haɗa shi da Professor Hafiz Abdallah da Ganduje. Ganduje shi kanshi yana da PhD, Hafiz Abdallah yana da mazaunin professor. It's not all about qualification, quality. As a civil engineer, shin zaka faɗa mana wani aiki, wani project naka wanda kai executing wanda dukkanin al'umma suna amfana, ko a academy ko a field work? Dan sa babu. PhD ce wacce kowa zai iya zuwa ko a Kwatano ne ko a Lagos ne ma je su certificate shi a kira shi da PhD holder. Ba wani ma magana ta kawo ba, ko kai deputy na Peter Obi ko kar kai, Peter Obi ya fi ka capacity. Peter Obi ya samu state 11, kai ka samu. Ya samu a ƙuri'a miliyan 6 da motsi, kai ƙuri'a miliyan 1.4 ka samu. To ta yaya za ka haɗa capacity ɗinka da nasa? Dan sa baraka da ba. Mun bi ka, mun yawon campaign da kai state state, mun sanya aka kai kanka baka sanya aka yi maka mobilization ba. Ina mai rantsewa da girman Allah, akwai inda muka je muka mobilization har ya tafi bai sani ba. Ina faɗa ni a mai member of contact and mobilization na presidential campaign naka. Wa kai wa godiya da aka gama? Da an sa baka kowa godiya ba, baka yi ban gajiya ba. Mutanen da aka tara maka a lokacin campaign, wallahi ba za ka karta rasa abada ba, saboda duk ire-iren mu da muka yi aikin duk mun gane cewa ƙaryar aƙida ce da ƙaryar amana, a baki babu ita, a baki ce bata kai zuci ba. Jam'iyyar fa ta watse. Duk wani da yake presidential campaign committee, akalla ba ƙasar da yan Kano ne kaɗai suka rabu a national din aka da kowa a national. Sannan ya kamata a sai professional ɗin siyasa, idan ka goge, maintaining ɗin wannan position ɗin ya kamata kai. Buhari tun daga 99 har 2015 ya maintaining ɗin ƙuri'arsa da yake tuwa da ita ne, ya maintaining ɗinta. Shi yasa da ya zo da ya samu haɗin kan yan kudu, ya samu haɗin kan yan kudu inyamurai, kawai sai ƙuri'a sai ta yawa, sai aka rabu. Amma kai kanka ka kasa maintaining ɗin ƙuri'a da kai. Wallahi yau ko a Kano aka sa campaign sai an kada kai, saboda duk waɗanda suka tsaya tsayin daka suka baka gudunmawa suka mara maka baya, an zo an yadda su. In sun yi magana za a ce ba su da haƙuri, sai a ce su yi aƙida. Amma ɗanka ya kasa yin aƙida sai da aka auna mai kwamishina. So da haka wata magana kake a professional ɗin siyasa, ko Alhaji Atiku Abubakar ya yi maintaining ɗin wannan ƙuri'un nashi ne da ya tuwo da su tun daga 2011 ya zo 15, ya zo 19, ya zo 23. Shi yasa idan za a kasa zaɓen su 1000 delegate sai sun zaɓa Atiku. To kai ka iya maintain wa kai wa ban gajiya? Taro guda ɗaya ka shirya ka ce yau na shirya taro, duk waɗanda suka yi min aiki tun da kan presidential campaign har da aka gama campaign, a zo a ci abinci a yi musu godiya. Ba wanda kai wannan. Dokaji ya fita, Belantarki ya fita, shugaban jam'iyyar ta kayan gwarin kwata-kwata ma shi ma ya fita. So how comes kake tunanin cewa za ka ƙara fitowa ko shi Peter Obi ya maka deputy? For what? Kai awa ai ba zai maka ba. Ai ka tashi daga national politics, ai ka riga ka da local. Kai faɗa da wani, kai faɗa da wani, kai faɗa da wani, kai ba kani kake kullun ta Allah dole ne sai an bi ka. Gani kuke duk wanda ya fita shi kenan zai taɓe. Ka faɗa mun mutum ɗaya da ya fita da Kwankwasiya tun daga 2015 zuwa zuwan da ya taɓe. Da an sa babu. Tun daga Ganduje da ya bar jikin ku shiga kala da ku shiga cikin bala'i irin na siyasa. Da aka batun wannan magana ma a barta, kai dai da siyasar national wallahi sai dai ga ana yi. Dan babu wani in yan Kano ba san kansa ba za su yi aƙida. Babu wani wanda yake tasiri na wani zai maka aƙida. Shugaban jam'iyyar ya tafi, wanda suka fitar kuɗin su sun dare, sai kuma ai da kai sai waɗannan ƴaƴan masu zagin mutane a comment section din. Da haka da magana mai girma Bola Tinubu ya fi ka sanin siyasa, kuma idan ma ta tabbata zai amfani da ciyamomin, ai ya fi ka. Kai ba amfani kai da damaka ba, kai abin da kai shi ya ji ne domin a taimaka domin local government a sakan mata domin ta zagaya ta je ko ina. Amma da yake ba kwa farin ciki, ba kwa so ciyamomi su shana su wadaƙa, local government a sakan mata mara a yi aiki, a yi kwangila. Idan aka saki local government ɗin nan, kansila zai aiki, ciyaman zai aiki, advisor za su yi aiki, sakatare za su yi aiki, za a yi gine-gine, za a yi masana'antu, za a yi komai da komai. Shin ka faɗan local government guda ɗaya kawai wanda aka yi flyover? Abinda kuke buƙata kenan. Kuma you are among the first set na gwamnati da suka matsa, suka tata local government, suka kawo kuɗi suka zuba suka flyover. Da haka mai girma Bola Ahmed Tinubu ko yayi wannan abin dan siyasar 2027 ba ai daidai ne ba, ba laifi ba ne ba a ko ina. Idan har zaka faranta wa al'ummar Najeriya, ka faranta wa local government domin local government su yi farin ciki da kai su zaɓe ka 2027, so be it.
Ai Qur'ani ma cewa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Ai alkhairi ne yace ya ga ya kamata, tunda Buhari ya kasa, Goodluck ya kasa, Umar ya kasa, shi ya zo ya dawo da martaba ta local government domin a samu issues insecurity ya ragu, rashin zaman banza, aikin yi duk a samar da shi. Idan ka matsa local government ka ce ka kawo state, shikenan komai ya riga ɗaya local government. Sai ga kansila ba shi da sana'a, chairman ba shi da sana'a, abinda aka tsakuro mai da shi zai je aiki dan abin da zai ragu ya sa a jihunsa. Shi yasa a Kano ce kaɗai tafi inda aka sa kuɗin tsadar wai naira miliyan 10, an yi magana wa naira miliyan 9, wai kansila ne za a je da naira miliyan 4 sai ticket kansila. To how many years zai zo ya mai da kuɗin shi? Kaga da an sa ba ana zaɓa mutane wani su aiki, zaka zaɓo su domin su recover ɗin abin da suka kashe. To ku nawa kuka kashe aka zaɓe ku? Nawa ka bayar, nawa kuka kashe? An zaɓe ku free of charge, 'yan kasuwa da matasa zo muku aiki, kuna gama kun zo kun musu musu. Yanzu ta dare, Barau yana cire mutane hula. Kai ma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya cire maka jar hularka.